A za mu samu wuri to gajiya wuri da mu.
Akan hannun nan babba ne wani duba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7 na 14. Judges 7, Kadi 7.
A to Amina, kamar ki ake kallon mu halin zai mai girma gwamna ya riga ya iso a wannan wuri inda za a fara wannan wato rantsarsuwa ta alƙalai.
Ya ka ba mana sakatare.
Ke ga zo mai girma gwamna ya zagaya inda ya
Ba mana sakatare Ministry of Justice.
Ya fara gaisawa da su waɗanda
gaishe
Hadiza Waga.
za a wato rantsar, wato su alƙalai guda 14, inda mun kai bayani kamar yadda mun kai ma masu kallon mu wato bayani
Hadiza ga sanan. Ita famsa. Ita fansa wallahi. Allah. Wallahi. Yanzu haka ita fansa Ministry of Justice. Yanzu haka. Eh. A yanzu na ta wajen ta ce mata ke canza, ta ce na canza.
guda goma sha huɗu bakwai daga cikinsu su ne wato masu rawani.
Ni ce ke sha rantsuwa ko gwamna yayi ke gwamna rantsuwa. An rantsar ta fansa eh yanzu kuma an ba ta rantsuwa.
Wani abin da ake kira kwamishinan musulunci, sai kuma bakwai daga cikin su daga kotun majalisar.
Ma haka eh
Wato Amina, abin da ke burge ni a koda yaushe mai girma gwamna ya shigo, za ka ga a koda yaushe makin ya zauna ya da kanshi yana gaida mutane.
ya fara gaisawa da al'umma.
Wannan me yake nuni?
Shugabanci, idan aka ce maka mutum yana da shugabanci, wato za ka kula mutum ne mai son al'umma, mai son jama'a, mai ganin cewa ya kyautata ma wa'annan shi jama'a tashi. Idan ka kula lokacin da motar shi ta iso, wato kamin ya zauna inda ya kamata ya zauna, sai da ya fara gaisawa da mutane, wato mu waɗanda za a rantsa, ya dawo zuwa ga iyalan waɗannan mutane, sannan ya ƙara gaisawa da sauran al'ummar jihar Sokoto, wato waɗanda suka samu halartar wannan taron. Wato abu ne mai matuƙar ban burgewa da sha'awa kuma idan ka kula.
To masu kallon mu da kar ku sha'afa, kuna kallo TV Alu TV wanda ke haɗa sa ƙasashen Afirka 55 da masu daga yankunan Afirka da Asia da ma Turai, inda muke kawo muku shiri kai tsaye inda mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu ke rantsar da wato alƙalai 14 a jihar Sokoto wanda su kama aiki. A bakwai daga cikinsu sun fito ne daga kotun majistiri, su kuma bakwai daga cikinsu sun fito ne daga kotun ta shari'ar musulunci. Da fatar za a yi wannan taro lafiya kuma a ƙare lafiya. Amma Amina, so da yawa ake kira ga al'umma wato ko da yaushe su daina ɗaukar doka ga hannunsu. To me ma amfanin shari'a ga?
Agogo sarkin aiki dukkan sakan akwai manufarka.
To Amina, ina ganin bari tare da abokan aiki kame in je in sha ruwa, daga nan kuma ɗaya daga cikin abokan aiki da ki sai ku ci gaba da wannan sha ruwa. Masu kallon mu, ga Amina.
To masha Allah, sai a sha ruwa. Masu kallon mu, kamar da kuke gani, wato abokin aiki na ɗan daga ana ci gaba da ko in ce ana gab da fara kaddamar da wato alƙalai 14, kamar yadda muka gaya muku tun a farko cewa wannan muna a daidai wannan lokaci muna a fadar shugaban gwamnatin jihar Sokoto, inda ake ƙoƙarin kaddamar da wato alƙalai guda 14. Bakwai daga cikinsu su ne alƙalai masu rawani, bakwai kuma daga cikinsu sauran ragowar bakwai ɗin su kuma wato daga Court of Magistracy kenan. Sai ku biyo mu. Wato kamar dai yadda kuke gani.
Let me start by handing over the microphone to Sokoto State Grand Kadi, Honorable Sodangi Shuaib Achida, to help us with an opening prayer.
صلوا على النبي الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah muna tawassuli sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka. Allah ka taimaki mai girma gwamna Ahmed Aliyu. Allah ka taimaka masa, ka taimaki gwamnatinsa. Allah ka yi mai jagora. Allah ka ƙara ba shi hikima da hazaƙa da basira wajen gudanar da wani mulki. Allah ka ba mu lahiya, zama lahiya da gama lahiya. Allah ka sa a yi wannan taron lafiya. Allah ka san buƙatocinmu, Allah ka biya mana. Allah ka ƙara ka mana zaman lahiya a cikin wannan jiha da wannan ƙasa baki ɗaya. Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kullaha wa ajirna min khizyi dunya wal akhirah. Allahumma izz al-islam al-islam. Allahumma rabbana atina fid dunya حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Thank you very much, sir. Your Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, Ahmad Ali Sokoto, PhD, FCNA.
Judges za a fara kira.
Eh, dama
Sai sun kare sai a
Thank you, DJ. Speaker, Sokoto State House of Assembly, Right Honorable Tukur Bala Bodinga, the Deputy Speaker, Honorable Kabir Ibrahim Kwari, former Deputy Governor of Sokoto State, Chiso Abdullahi Dattijo, Sokoto State Chief Judge, Justice Saidu Sifa, the Sokoto State Grand Kadi, Honorable Shuaibu Sodangi Achida, Your Lordship here with us, representative of His Eminence the Sultan of Sokoto, the Magajin Rafin Sokoto Alhaji Lurwanu Bello, the Secretary to the State Government Muhammad Bello Sifawa, Chief of Staff Government House Sokoto Aminu Halilu MNI, members of the legislature here with us, members of the State Executive Council, special advisors, senior special assistants, representatives of various security agencies in the state, the Sokoto State Chairman of NBA, Rashida Muhammad, other distinguished personalities, my colleagues in the pen profession, a very good evening to you all. Your Excellency, we converge on these premises this evening to give or to formally administer oath of office or to swear in brand new 7 High Court judges and 7 Kadis for the state judiciary. Your Excellency, this will definitely go a long way in ensuring quick dispensation of justice in Sokoto State. Without taking much of your time, Your Excellency, and other distinguished persons that are here with us, permit me to start by calling on the 7 High Court judges to be sworn in this evening. I will start by calling on Maria Harun Dogondaji to please come forward, followed by Hadiza Sahabi Jaredi, then Shuaibu Ahmad. Please, you are going to line up as I call you, please. Fatima Hassan, Fatima Saidu Muhammad, Nura Muhammad Bello, and lastly, Abubakar Moi. I think these are the 7 High Court judges to be sworn in this evening. It's now my singular privilege to most respectfully invite His Excellency to preside over the swearing ceremony As I also invite the Permanent Secretary, Cabinet Matters, Pamsek Badarikina, to get set for the oath taking. Your Excellency, sir. We are going to start with Maria Haruna Dogondaji. Maria will be the first to be administered the oath of office. You are going to read your oath after the count of three. 1, 2, 3.
Nigeria, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God. I, Maria Haruna Dogondaji, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as the High Court Judge of Sokoto State, I will discharge my duties and perform my functions honestly, to the best of my ability, and faithfully in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law. That I will abide by the Code of Conduct contained in the fifth schedule to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That I will not allow my personal interests to influence my official conduct or my official decisions. That I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God.
DJ.
Kai sai samu wuri ka zauna a yi wani gida ba a basu kwana wuce a samu wuri ka tsaya.
Next is Hadiza Sahabi Jaredi. Hadiza, after the count of 2. 1, 2.
I, Hadiza Sahabi Jaredi, do solemnly swear that I will be faithful and bear the true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God. I, Hadiza Sahabi Jaredi, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as the High Court Judge of Sokoto State, I will discharge my duties and perform my functions honestly, to the best of my ability, and faithfully in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that I will abide by the Code of Conduct contained in the fifth schedule to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that I will not allow my personal interests to influence my official conduct or my official decisions, that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God.
The third judge to be sworn in is Shu'aibu Ahmad.
Kuma gayyato Shu'aibu Ahmad, wanda shi
One.
Wanda ɗauke da sanya hannun hauni kuma a har yanzu zai soma karanta wannan rantsuwa.
You can start after the count of two. 1, 2.
Oath of Allegiance. I, Shu'aibu Ahmad, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Federal Republic of Nigeria. So help me God. Judicial Oath. I, Shu'aibu Ahmad, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as the High Court Judge of Sokoto State, I will discharge my duties and perform my functions honestly, to the best of my ability, and faithfully in accordance with the Constitution of Federal Republic of Nigeria and the law, that I will abide by the Code of Conduct contained in the fifth schedule to the Constitution of Federal Republic of Nigeria, that I will not allow my personal interests to influence my official conduct or my official decisions, that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Federal Republic of Nigeria. So help me God.
To, wato shi ma kanshi wato Shu'aibu Ahmad ya kammala tashi rantsuwa. Mai sauraro, kamar yadda kake ji, wannan rantsuwar da ake ba manya-manyan alƙalai ne a kuma babbar kotun a nan Sokoto ake rantsar su a halin yanzu a fadar gwamnatin jihar Sokoto, inda kuma suke karɓar wannan rantsuwa da wanda wannan na daga cikin wani tsari wanda a da yawa mutane ƙila waɗanda suke nan da waɗanda suke sauraron mu za su ji kamar ana yin abin ɗaya bayan ɗaya. To masu shari'a nan ake rantsarsuwa a halin yanzu domin ganin cewa sun gudanar da ayyukansu na shari'a daban-daban kamar yadda ya kamata. Dama wanda ya san darajar goro shi ke sa masa albarka. Kuma a kamar yadda aka sani cewa sanin yadda tsarin doka yake
The next is Fatima Hassan.
I, Fatima Hassan, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Federal Republic of Nigeria.
ya kamata. To ƙila ita Fatima Hassan.
So help me God. I, Fatima Hassan, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as the High Court Judge of Sokoto State, I will discharge my duties and perform my functions honestly, to the best of my ability and faithfully in accordance with the Constitution of Federal Republic of Nigeria and the law, that I will abide by the Code of Conduct contained in the fifth schedule to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decisions, that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God.
To ita ma kanta wato ta kammala tata, wato Fatima Hassan kenan, ta kammala tata rantsuwa yayin da take a sanya hannu a halin yanzu ga wannan takarda ta rantsuwa da ta yi, yayin da shi kuma mai girma gwamna yake sanya hannu ga waɗancan takardu wanda duk iri ɗaya ne, amma akwai bambanci domin a kamar yadda mai sauraro zai ji kuma mai kallo ƙila a shafin na yanar gizo da kuma wanda ke tafiya kai tsaye a halin yanzu zai ga cewa akwai bambancin takarda kamar yadda mai girma gwamna yake nunawa a hoto a hannunta mai takarda.
The next judge to take oath of office is Fatima Saidu Muhammad.
Ana yin wannan abin ne.
I, Fatima Said Mohammed, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God. I, Fatima Said Mohammed, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as the High Court Judge of Sokoto State, I will discharge my duties and perform my functions honestly to the best of my ability and faithfully in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law, and that I will abide by the conduct By the code of conduct contained in the fifth schedule of Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that I will not allow my personal interests to influence my official conduct or my official decisions, that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God.
Next is Nura Muhammad Bello.
I, Nura Muhammad Bello, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, so help me God. I, Nura Muhammad Bello, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as High Court Judge of Sokoto State, I will discharge my duties and perform my function honestly to the best of my ability and faithfully in accordance to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law, that I will abide by the code of conduct contained in the fifth schedule to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that I will not allow my personal interests to influence my official conduct or my official decisions, that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God.
The last judge to be administered oath of office is Abubakar Moi. After the count of two, sir. 1, 2.
I, Abubakar Moi, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God. I, Abubakar Moi, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as the High Court Judge of Sokoto State, I will discharge my duties and perform my functions honestly to the best of my ability and faithfully in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law, that I will abide by the Code of Conduct contained in the fifth schedule to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decisions, that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God.
And having done with the High Court judges, we now move on to call the Kadis of the State Court of Appeal. Abdulaziz Muhammad Abba, Abubakar Lawal, Ibrahim Bello Sokoto, Bello Imam Abubakar, Lawal Muhammad Abibu, Umar Ibrahim Bodinga, and Umar Kabiru Marnona.
Take your position. Line up. No.
Your Excellency, before you are the seven Kadis of State Court of Appeal to be sworn in, starting with Abdulaziz Muhammad El Abba, after the count of two, sir. 1, 2. You can take your oath, sir.
Oath of Allegiance.
Sunan su
I, Abdulaziz Muhammad Er Abba, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God. Judicial Oath. I, Abdulaziz Muhammad Er Abba, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as the Qadi of Sokoto State, I will discharge my duties and perform my functions honestly, to the best of my ability and faithfully in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law. That I will abide by the code of conduct contained in the fifth schedule to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decisions. That I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God.
Next is Kadi Abubakar Lawal. After the count of two, sir. 1, 2.
Oath of Allegiance. I, Isa Lawal Abubakar, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God. Judicial Oath. I, Isa Lawal Abubakar, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as the Qadi of Sokoto State, I will discharge my duties and perform my function honestly, to the best of my ability and faithfully, in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law, that I will abide by the Code of Conduct contained in the fifth schedule to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decision, that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God.
The next Kadi to be administered oath of office is Ibrahim Bello Sokoto. After the count of two.
1, 2.
Judicial oath, judicial allegiance. I, Ibrahim Bello Sokoto, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God. Judicial oath. I, Ibrahim Bello Sokoto, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as Qadi of Sokoto State, I will discharge my duties and perform my functions honestly, to the best of my ability and faithfully, in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law, that I will abide by the code of conduct contained in the fifth schedule to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decision, that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God.
To, shi ma kanshi Sani Ibrahim Bello Sokoto ya kammala tashi rantsuwa, kuma ya isa inda mai girma gwamna yake tattare da bayani dangane da sanya takardar sa hannu. Shi ma kanshi zai sanya hannu ko kuwa
Ga alamun kamar yana son a samu labari.
To bari dai mu gani,
Na ga ya iza
ya sanya hannu bayan ta kammala wannan amsar rantsuwar da ake badawa ta kama aiki.
bari mu gani mai ana aka yi.
Abin da na so in nuna sai ya tashi.
Bello Imam Abubakar is next. After the count of two, sir. 1, 2.
Vote of allegiance. I, Bello Imam Abubakar, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, so help me God. Judicial Oath. I, Bello Imam Abubakar, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance of the Federal Republic of Nigeria, that I will, as a Qadi of Sokoto State, I will discharge my duty and perform my function honestly to the best of my ability and faithfully in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law, that I will abide by the Code of Conduct contained in the fifth schedule for the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decisions, that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God.
The next is Lawal Muhammad Abibu. After the count of two. 1, 2.
I, Lawal Muhammad Abibu, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, and that I will be preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God. Judicial Oath. I, Lawal Muhammad Abibu, and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as the Qadi of Sokoto State, I will discharge my duties and perform my functions honestly to the best of my ability, and faithfully in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, under the law, that I will be abide by the Code of Conduct containing Containing in the first schedule to the Federal Republic of Nigeria, that I do not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decision, that will be preserved, protected under the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God.
The next is Umar Ibrahim Bodinga. 1, 2.
Oath of Allegiance. I, Ibrahim Umar Bodinga, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, so help me God. Judicial Oath. I, Ibrahim Umar Bodinga, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as a Qadi of Sokoto State, I will be discharging my duties and perform my function honestly to the best of my ability and faithful in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law. That I will abide by the code of conduct contained in the fifth schedule of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decisions, that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, so help me God.
I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, so help me God. Judicial Oath. I, Umar Kabir Marnuna, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as the Qadi of Sokoto State, I will discharge my duties and perform my functions honestly to the best of my ability and faithfully in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law. That I will abide by the code of conduct contained in the fifth schedule to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decisions, that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God.
Ina ta ce a wasan ina manajan tambayar wani na ne ce. Ana kiran ka mutanen ka.
Thank you very much, Your Excellency, for presiding over swearing the ceremony of 7 High Court judges and 7 Kadis of Sharia Court of Appeal in the state. We thank you very much indeed for this, Your Excellency.
Kai kan lashe zaɓe jiha ɗan sarki yan makamin su Ankara. Su ce ba su yarda a wuce gwamnati ko ga Ahmadu suke jira.
Thank you, DJ.
Ka zama gwamna suke bar ma Allah sun kai kotu.
Thank you, DJ. Well, having witnessed the swearing in ceremony, we now move on to take a musical interlude, after which we would have His Excellency on the podium to talk to these judicial officers just sworn in. Mai girma gwamna da sauran manyan baƙi da suke wannan wuri, yanzu kuma lokaci yayi da za mu ɗan karkata akala kaɗan, da za mu karkata akala kaɗan mu ɗan samu nishaɗantarwa kafin daga bisani mu gayyato mai girma gwamnan jihar Sokoto domin ya zo ya jawabi.
Allah ku bata abin da ta ba mu buɗe.
Yanzu za mu je fage na ɗan wata yawa, amma ina sanar da waɗanda za su zo domin ba ma makaɗa kuɗi a ba su cikin aljihunsu ko kuma a ba su cash ga hannu na ƙadan. Kar a yi kari, kar a yi manni, ba a laƙi. In mutum ya yi laƙi, mai girma gwamna ya ce alƙalai ne aka rantsa su yi aikin su. Kun san akwai doka daga CBN cewa ba abusing naira, saboda haka liƙi yana daga cikin abuse na naira kuma doka ce ta ƙasa, saboda haka sabbin alƙalai za su yi aikin su yanzu. Zan fara da kiran Balatalle. Balatalle na kusa, minti 3, in ka wuce su zan yanke ka. Minti 3.
Ina za ku kai?
Kullum addu'a muka yi, Allah taimake ka.
The Kadis of the Sokoto State Appeal Court. So you mentioned
Turanci ko Hausa?
Mai kallo na shi kallon Bala Talle ka waƙa, mai saurare ya saurari zance na da zan yi. Kowa Allah ya baiwa jagoranci ka bi shi, ka bi shi biya irin ta shugaba ka yi mai biyayya, kowa ƙi batun ganau.
Kuma idan kuna bibiye da mu, wato mun je kamar kun ga yadda aka kaddamar da wato alƙalan babban kotu, wato Court of Magistracy kenan, inda aka rantsar da su ɗaya bayan ɗaya su bakwai kamar yadda muka yi muku bayani tun a farko, tare da ni da abokin aiki na wato Abubakar Tauba. Bayan nan aka biyo da kaddamar da su kuma wato ainihin kadis, wato alƙalan shari'a, inda da farko da aka fara da wato rantsar da su alƙalan Court of Magistracy, ko in ce babbar kotu, an kaddamar da wato ainihi Fatima Hassan na ɗaya daga cikin wayanda aka samu kaddamarsuwa, tare da Mariya Haruna Dogon Daji da Fatima Sa'idu Muhammad, tare da Nuruddin Muhammad Bello. Bayan nan kuma aka samu damar kaddamar da Hadiza Sahabi Jaredi da kuma Shu'aibu Ahmad. Waɗannan suna daga cikin wayanda aka kaddamar wato a babbar kotu kenan, inda kuma idan kuna bibiye da mu kun ga yadda aka gudanar da tare da ɗaukar alkawarin cewa za su gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Kun san cewa alkawari alƙalai ma sun ka ɗaukar ma kansu alkawari, balantana mu ya kamata a ce mu kula da wannan, mu ma kanmu mu yi musu biyayya a yayin da suke gudanar da aikinsu, ko kuma in ce suke ci gaba da gudanar da ayyukansu. A sanin kan ne cewa gwamnatin jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin Dr. Ahmed Aliyu Sokoto ya yi ƙoƙari tukuru don ganin cewa su kansu malaman shari'a an ya tabbatar da ingancin aikinsu tare da tabbatar da cewa sun gudanar da aikin kamar yadda ya kamata. Kamar da dai kuke gani a halin yanzu muna nan a fadar gwamnatin jihar Sokoto, inda ake ci gaba da rantsar da wato ainihi masu Marnona. Waɗannan suna daga cikin wato ainihin kadis inda suka karɓi rantsuwar cewa za su yi aiki kamar yadda ya kamata.
Ina wadata mai kana yi wani yawa.
Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan lokacin.
Ina DJ saura mana. Haba haba. Ba ka bari wasu su ɗan caji, kai kana tsaye kai.
Zai magana da su.
Wadata minti 3. Bismillah.
Zamo gwamna. Jama'a Wahabu Allah sarki. Ya zulzulal mai ko Allah kaɗai ka baba yonai. Iba Hadiza ne muku zance, haba Ubangida na nawa, yaran ku bani ɗan marayayi, domin Ubangida na nawa, wa mako zani na in kwana, wa mako zani na in kwana, dandan bara je baba ubana, baban Amadu yayi mani komai, baban Amadu yayi mani komai, abin da yayi ban manta ba, Allah yi mai rabo mai dama, ita tsakan gari mai sanyi, ita tsakan gari mai sanyi, kowa bika zai sha sanyi, kowa bika zai sha sanyi, kowa tahi da kai mani komai, kawa tafi da kai mani komai, riba majaddadi na gode, dandan bara ne baba ubana, Allah yi marabu mai dama, amini dukku kai mani komai, amini dukku kai mani komai, dan Allah babu an kama mi, dan Allah babu an kama mi, ina kira kan manta ni, ita tsaka gari mai sanyi, kowa bi ka zai sha sanyi, kowa barka zai sha rana, kowa barka zai sha.
To, shugaba, lokaci ya yi. Shugaba, lokaci ya yi. Mun gode ƙwarai. Next is Abdul Mai Wala Haula. Abdul, kana da minti 3, bismillah. Abdul, kana da minti 3, ka ci wajen 20 seconds ba.
Sun cika lalle babu shakka. Ga zaɓen da suke hajiya nasara da barista Sa'adatu. Mata sun ce a bar su su ɗau nauyin waƙa ta gwamna soyayya su masu nuna. Sun cika lallai babu shakka. Gwamna ya yi kaifin hazaƙa. Kasa Sokoto ta hayaƙa. Ahmadu kai sunan ayyuka. Gonai suna ga waƙa. Allah ya shaida haka. Allah ne ya so mu haska.
An daba ban ba an daba ya ba Eh?
Your time is up. Thank you, DJ. Abdul lokacin ka, your time is up.
Dala.
Thank you. Yanzu kuma sai ɗan sha ɗaya, ɗan sha ɗaya muku uku. Sharp, sharp, please. Ka ce su yi sauri, suna ci ma suka wa. An ce ku yi sauri.
Taimaki bawan ka Rabbana, ka ji tausan mu kai da Allah. Ke Allah ba mu ka bashe, ba mu abin da za mu ci birni da wanda za mu ci ƙauye na E rasa gwamna bai da daɗin. Siyasa in ta ci gwamna ta dace, in kuma ta faɗi gwamna ta faɗi. Daɗa cacazniya ga ta ƙare. Na Ali Allah ya ba jaha su bana hankalinsu ya tashi. Na gode. Malamin can da ka buga ƙasa har yanzu bai ji dama ba. Kuma duk inda ya ji ya dama jiniya ka tashe ta. Shi bai da rabo ga jiniyar gwamna. Mun ce mai shi kama kai nai in ya ji jiniya ta wuta ce gidan shi ya ƙone. Ya Allah ka yi muna jagora. Makiya sun sako wuta, Allah ya sako ruwa. Ruwa kuma na maganin wuta, a za a yi wutar ta kwanta. Gaba ɗari baya ɗari na Amadu magajin Audu. Tsotsai ba a son kana shawagi. Ba duka ɗan ƙwarya ka zama masaki ba, na Amadu ba duk ɗan sarki ka riƙon sarki ba. Ciwon ajali ko an mutum shi na imaraki, ka ji kalangan da ba awa ɗan bawa. Aluji kan bara da ba ne. Lutan aradu mai dama don aradu ɗan maradi na gudu. Tuntun dare mai cika bakin amana ko ba a so ba. Babban gona maganin awo, fadama maganin kiwon dabbobi. Jama'a duk mai kiran alu ya huta. Idun tun zamanin sahabbai, sarkin yaƙin manzon Allah Aluna, Alu bai da razana don yaƙi. Shehu Usman ya yi jihadi, sarkin yaƙi na Ali na Binzi. Ga gwamnatin Bafarawa, sarkin yaƙin tuko Aluwa Mako. Ka ji kalangan da ba mu haɗan bawa. Siyasa ta ƙare ga yanzu garkuwar babu abin da muka bara wani raɓe.
Ɗan sha ɗaya, lokaci ya yi, mun gode. An ɗauko da ba su ƙarshe, amma dole ƙarshe saboda lokaci. Mun gode ɗan sha ɗaya. Sai na ƙarshe, Audu Steve yana kusa. Audu Steve. An ce wa mai kamewa duka ya zo. Minti 3, Abdul.
Ga saƙon Aminu ni kuciro sita gamma na wasu Sokoto ya aiko ni don in faɗa muku. Sokoto mun yi sa'a da gwamnati. Allah mun yi ma godiya mun samu gwamna mai sun mu Amadu. Saki jikin ka Ali Amadu kai aiki su ko su yi ta sanu. Gwamnati ka yi aiki su ce biliyan don ayyukan su ta bakin ciki. An zaɓe su sun kasa iya da kai cikin jiha sai ɗumumuwa. Ka yi Sokoto cikin shekara 2 da wani gwamna bai ba. Daga shi biliyan ka ayyuka akwai ba su yi yan bakin ciki. Iburu kabu wai Na Amadu, jagoran mu Allah iya maka. Birnin Shehu da gawa maku ba mu koma gwamna gwarzo irin ka ba.
Gashi, gashi, gashi.
Lokaci. Lokaci, canza, canza, canza.
Alhaji Audu, lokaci. Ka ce minti. Mun gode, thank you very much, mun gode. Da Allah, Ibrahim, bismillah. Don Allah a ɗan natsu da Allah, masu hayaniya, gwamna zai yi jawabi yanzu, da Allah sannan mu ƙara da su, da Allah ɗan ba mu haɗin kai. Da Allah ku ɗan ba mu haɗin kai. Manyan baƙi da suke wannan wuri, manyan shugabanni da suke wannan wuri, jama'a maza da mata, yanzu kuma bayan da muka ɗan wata zan gayyato mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, domin ya zo ya gabatar da jawabin shi a wannan wuri. Distinguished audience, distinguished passengers here with us, it's now my singular honor and privilege to most respectfully invite our amiable governor, our hardworking and well-dynamic governor, Ahmad Aliyu Sokoto, to come onto the podium and talk to these newly sworn judicial officers. Your Excellency, sir.
Na Fatima, zinariyar gidan Aluwa Makko, ta kasan ta kasan wurin da ba mu kallon kowa, wurin da ba mu kallon kowa, wurin da kai muka kallo. Lokaci abokin tafiya, zinari in ta yi ciki zinari ta haihuwa, ba ta yi wata da aikin banza. Tuna Aliyu ya haife ka, tuna Aliyu magatakar da haife ka, tuna Aliyu magatakar da ababanka. Ruwan zafi maganin mutum mai haɗama, ɗan bara da titan Umaru na Umar kukun zaki mai faɗa da manyan karnai wadda malamai ba su kai ga annabi da sani haka ɗan ba ko ba su kai kamar Aliyu ya maku ganin ɗan Ali baban Ali, ɗan Ali baban Ali. Najeriya, Najeriya ana da halin Aliyu ya maku. Ina ya soji, ina Aminu Dukku yaƙi sai na Fatima, na Fatima, an yi rantsuwa ba ta yi, Ubangiji ya yi shi hankula dole.
Dan Ali riƙe gaskiyar ka ba wani mai ima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mr. Speaker, Deputy Speaker, and members of the Sokoto State House of Assembly, the former Deputy Governor of Sokoto State, His Excellency Chiso Abdullahi Dattijo, the Chief Judge, Justice Saidu Muhammad Sifawa, the Grand Kadi, Honorable Shaibu Sodangi Achida, Your Lordship here present, representative of His Eminence, the Sultan of Sokoto, Honorable Commissioners and members of the Executive Council, SSG, and Chief of Staff, Government House, Sokoto, Special Advisors, and Senior Special Assistants.
NBA, Head of Security Operatives in the state, heads of federal and the state government agencies, party state. I have seen Ambassador Sahabi Isa Gada, Senator Salihu Bakwai Sabon Birni, Colonel Moyi Isa retired, Alhaji Mai Akwai Jaredi, and Alhaji Sani Dalla Dalla. Our religious groups, politicians, women groups, youth groups, newly appointed judge and caddies, members of the press, peace be upon you all. Let me begin by giving our gratitude to Almighty Allah, the Most High, who made it possible for us to live and see this day, a moment of swearing into office 14 judicial offices of the Superior Court of Record of Sokoto State, comprising of 7 judges of higher court and 7 caddies of the Sharia Court of Appeal of Sokoto State. Today marks another historic day in the history of Sokoto State Judiciary and administration of justice in the state, as you have just witnessed the swearing in of higher court judges and Grand Caddies of Sokoto State. I believe this is the biggest number of judicial officers to be sworn in at one time in the history of Sokoto State. Ladies and gentlemen, I am aware that Sokoto State Judiciary is one of the best in the country in terms of impartial and efficient dispensation of justice. It is therefore only appropriate for my administration to ensure that the tempo is maintained and enhanced by adding to its effective personnel. Hence, this appointment and the eventual swearing in of their lordships today. Let me remind their lordship just so in that the exercise leading to your appointment into office passed through rigorous steps before your recommendation for appointment by National Judicial Council, NJC. I also took time to scrutinize the recommendation of the NJC before exercising my constitutional power to approve same and swearing you into office today. I hope and I'm sure that you will not disappoint the trust and confidence that made your appointment possible. I will use this medium to inform your lordship that you are sworn in into office today has made you bound by a code of ethics for the judicial officers called the Code of Conduct of Judicial Officers, which remind you that you should maintain a higher standard of conduct and ensure and preserve transparency, integrity, and respect for judiciary. Strict adherence to the code is a requirement to you all. The code also demands your total fidelity to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law. You are to exhibit patience, dignity, and courtesy to litigants, witnesses, And legal practitioners that appear before you and accord them full right to a hearing in accordance with the law and the rules governing your court. You must avoid abuse of the powers of your offices, maintain order and decorum, promptly dispose cases, and abstain from comment about pending or impending cases before the court, as well maintain professional secrecy. Distinguished audience, though like any or every citizen, you have the right to freedom of expression, but you are required to exercise that right in a manner that preserves your personal and judicial integrity and act with great restraint and avoid involvement in discourse that undermines public confidence in your offices or your impartiality. Importantly, your appointment requires that you avoid and abstain from involvement in public controversy. Your appointment also demands that your fiduciary financial interests disregard the financial interests of members of your families now become your burden in ensuring that members of your family do not use your office for self-enrichment by proxy. You must also not allow your family members to use your relationship with you to influence your judicial conduct or decision. Neither shall you use your office as a means of obtaining personal gain by you or your relative. I urge you to carefully learn your judicial officers and take a cue from various decisions of the NJC on disciplinary matters if you are to succeed in your judicial calling. Let me say with modest pride that no member of the higher bench of Sokoto State Judiciary have ever been found guilty of judicial corruption. I will, however, still call on the newly appointed judges and the cadres to shun corruption of whatever nature in the performance of your judicial duties. Vivery, the NJC and other anti-corruption agencies are watching. My administration is also watching. Above all, Allah is watching and all above, and will judge you appropriately on the day of reckoning. I would like to ensure you of the commitment of my administration, whose cardinal existence is deeply rooted in the rule of law, to ensuring our judicial independence, welfare, and development. In this regard, since the inception of my administration, I have made sure that every aspect of the due need of judiciary have been attended to without delay. Very recently, the State Executive Council, under my leadership, saw the need for additional complex for the higher court and renovation of Sharia Court of Appeal complex so as to comfortably accommodate our high judicial officers. These projects are ongoing and will soon be completed, inshallah. Similarly, I have approved the purchase of newly vehicles for both the newly appointed judges and the cadres, as well as the deficit left by my predecessor in office. Our commitment to the upliftment and independence of our judicial officers will be unequal. This is my wish, this is my desire, and this is my fact with judiciary. May God Almighty make it possible for us. In conclusion, let me once again remind your Lordship that the oath you all have just taken is to deliver justice without fear or favor, affection or ill will, to all manner of person that comes before you.
I implore you not to betray the oath. Be God-fearing all your conduct as judicial officers. I wish you Allah guidance in the discharge of your onerous duty as judicial officers. Thank you and wassalamu alaikum.
Da kai da nasara sai a biya a can Ahmad Ali da kai da nasara sai Ahmad Ali da kai da nasara sai a biya a can Ahmad Ali da kai da nasara.
Godiya da yabo sun tabbata ga Allah, mai kowa mai komi, wanda cikin yardarsa da amincewarsa muka samu kanmu a wannan rana ta yau Alhamis, ranar 16 ga watan 1 shekara ta 2025, inda muka shaidi rantsar da alƙalan kotuna bakwai da kuma kada bakwai na kotun ƙara ta jihar Sokoto. Jama'a maza da mata, ina son in shaida muku cewa muna sane da cewa ɓangaren shari'a na jihar Sokoto na ɗaya daga cikin waɗanda aka alfahari da su a ƙasar nan wajen saurin yanke hukuncin shari'u cikin lokaci bisa ga adalci. Dalilin da haka ya sa gwamnatinmu ta ba da muhimmanci ƙwarai da gaske domin tabbatar da cewa an samu ingantattun alƙalai a wannan jiha. A nan ina son in yi kira ga waɗanda aka rantsar da su kula da dukkanin shari'a kamar yadda suka take a cikin tsare-tsare, haka kuma su kula da hukunce-hukunce domin su tabbatar da cewa sun yi aiki bisa ga kundi na tsarin mulki wanda ya kafa yadda ya kamata a yi shari'u a faɗin wannan ƙasa. Ina da tabbacin cewa za ku kiyaye da tanade-tanade da tsare-tsaren kundin tsarin mulki na ƙasa. Ina fatan za ku kiyaye da kyakkyawan halaye da ɗabi'u da aka san alƙalai da su, ku kare mutuncinku da kuma martabar shari'a a wannan jiha da kuma ƙasarmu baki ɗaya. A nan ina son in jawo hankalinmu cewa wannan nauyi da aka aza muku yana da buƙatar kiyayewa matuƙa da kuma riƙon amana da kaucewa dukkanin wani yunƙuri na cin hanci ko kuma rashawa. Ku sani cewa akwai hukumomi da dama waɗanda za su kula da ayyukan da kuke aikatawa. A namu ɓangare za mu ci gaba da bibiyar ku da kuma bibiyar ayyukan da kuke yi. Haka kuma ku sani cewa za ku tsaya a gaban Allah ranar sakamako domin ku ba da bayanin ayyukan da kuka aikata. Ina son ku san cewa gwamnati za ta ci gaba da kiyaye dokokin ƙasa don tabbatar da cewa an bi doka da kuma oda. Haka kuma za mu samar da ƙarin ofisoshi ga kotuna da kuma tabbatar da cewa an samu motoci ga sabbin alƙalan da aka rantsas. Tuni majalisar zartarwa ta amince da a sayo sabbin motoci, kuma ta amince da ba da waɗannan ayyuka, kuma suna mataki na farko, kuma da yardar Allah ba daɗewa ba za a kammala su. Ina son ku sani cewa dukkanin tantancewar da an kai muku da zaɓen da aka yi muku, an zaɓe ku ne bisa ga cancanta, ilimi da kuma ɗabi'u. Daga ƙarshe ina tunatar da ku cewa wannan rantsuwa da kuka yi yanzu tuni ta rige ta fara aiki, kuma abu ce wadda kowannen ku zai yi bayaninta a ranar da ya kamata a yi bayanai. Daga ƙarshe ina roƙon Allah ya tsare, ya kiyaye, ya ƙara ƙarfafa ku, ya ba ku ikon ku yi lafiya, ku ƙare lafiya. Allah ya taimake mu bisa ga taimakon addinin Musulunci baki ɗaya.
Sarki yan matura da ya zama gwamnati ba gaba bar da baya ba. Ya yi abubuwa da yawa da suka kawo wata kwato martaba. Yau birni da ƙauye ya Sakkwato ba lungun da aikin shi bai
Yaki ya taɓa mana Amadu ba za ta kuɗaɗen jihar mu ba. Jihar da ta kai da Sokoto suna, kuma ta da martaba, Allah wai ma godiya da ka ba mu wanga gwamnan shugabanin Najeriya, wanda wani gwamnan da ke yabawa irin shi. Wani gwamnan da ke yabawa irin shi.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, idan dai kuna ci gaba da bibiye da mu, wato yanzu gwamna, idan kuna bibiye da mu da bayanan da gwamnan jihar Sokoto wato Right Ahmed Aliyu ya yi dangane da su waɗannan zababbin ko in ce sabbin alƙalan da aka rantsar wato guda 14, inda ya kira daga gare su da su ji tsoron Allah su gudanar da aikin su a yadda ya kamata, su sani cewa mai kowa mai komai yana kallon su, akwai kuma ranar jawabi a gobe kiyama. Kuma da wannan ne nake cewa da wannan da jawabin gwamnan jihar Sokoto Dr.
A ba da mun gode ƙwarai DJ.
Ahmed Ali Sokoto.
Da kuma wannan jawabi.
To masu kallon mu, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu domin ci gaba da ganin rantsar da alƙalai guda 14 da aka yi, wato masu rawani da waɗanda ba su da rawani. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu a tashar Alu TV Nigeria a koda yaushe. An ƙare ba? Da wannan ne kuma aka a yana ƙasa.
DJ, mun gode. Da kuma wannan jawabi na mai girma gwamnan jihar Sokoto, jawabi da ne ga sabbin jaji joji da kuma kadi wanda aka rantsar a wannan jiha tamu ta Sokoto. Muka zo ƙarshen wannan ba da rantsuwa. Yanzu kuma zan sake miƙa filin magana ga mai girma Grand Sokoto da
Da wannan ne shirin na yau namu ya zo ƙarshe. A madadin 'yan uwana abokanan aiki, ni Amina Hassan Gumi nake cewa ma'asalam.
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
I'm done, I think.
يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
A daidai wannan lokaci ana gabatar da addu'ar rufewa.
Ubangiji Allah muna tawakkali, muna roƙo gare ka Ubangiji Allah ka
A madadin ni da abokanan aiki na nake ce muku ma'asalam.
jagora, Allah ka kawo alheri ga al'amuransa. Allah waɗanda da aka rantsar sa Ubangiji Allah ka ba su ikon yin adalci. Allah ka taimaka ka taron lafiya, Allah ka mai da kowa lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To da wannan ne aka kammala taron namu na yau. Mun gode.
Your Excellency.
Bari in duba in gani.
Eh, ya haka ya kamata.
Har yanzu wala ku ba ku samu ba. To ba kauɗi na ba. Da wanda a protocol da wanda ba protocol ba, kowa ya kama aiki.
Yau saƙon Aminu Dikko ne wannan. Chief of Staff da kwamishinan matasa Jamilu Umar Gosta kenan. Ciwon da ka damun mu yanzu ya warke.
A cikin shekara guda.
Sokoto ta gyaru yanzu ta yi haske.
A cikin shekara guda.
Amadu ka kyautu in yi matake.
A cikin shekara guda.
Ai da ma hanya sanin ta sai falke.
A cikin shekara guda.
Daga aluwa ka yi ƙoƙarin gaske.
A cikin shekara guda.
Fannoni da yawa ka yo gyara.
A cikin shekara guda.
Mun tabbata kai ka wuce gaban saura.
A cikin shekara guda.
Za na faɗo ayyukan da ka tsara.
A cikin shekara guda.
Yanzu gari babu mai yama cara.
A cikin shekara guda.
Domin ga titunan mu ka gyara.
A cikin shekara guda.
Kuma Sokoto yau babu mai ganin shara.
A cikin shekara guda.
Gefe na ruwan sha zuwan ka kai gyara.
A cikin shekara guda.
Gefe na wutar NEPA kayo gyara.
A cikin shekara guda.
Sola ita ma mun ga ta nan karara.
A cikin shekara guda.
Gefen ilimi take yanke kai gyara.
A cikin shekara guda.
Har gefen lafiyar mu kai gyara.
A cikin shekara guda.
Kuma Amadu kai wa ma'aikata gyara.
A cikin shekara guda.
Albashi ka ce a yi shi ba makara.
A cikin shekara guda.
Malamai sai yanzu za su sha madara.
A cikin shekara guda.
Ɗalibai ma sun yaba ka kai gyara.
A cikin shekara guda.
School feeding an ɗaga shi an ƙara.
A cikin shekara guda.
Limamai ma ɓangaren su kai gyara.
A cikin shekara guda.
Har ladannai sun yaba da kai ƙarara.
A cikin shekara guda.
Ka cece marayu zuwanka sun tsira.
A cikin shekara guda.
Gefe na musawa kai zuwanka kai gyara.
A cikin shekara guda.
Ga 'yan fansho nan zuwanka sun tsira.
A cikin shekara guda.
Kai ɗai suka wa addu'a cikin fira.
A cikin shekara guda.
Iyaye mata a yanzu sun dara.
A cikin shekara guda.
Matasa ka ce a basu baburra.
A cikin shekara guda.
Mawaƙa mu bai kace da mu mujira.
A cikin shekara guda.
Gwamna kake ka girme aita makara.
A cikin shekara guda.
Amma mun san ba ka yin rabon kura.
A cikin shekara guda.
Ka kira mu mu zauna da kai akwai fira.
A cikin shekara guda.
Amadu ka kula da 'yan gudun hijira.
A cikin shekara guda.
Gefe na tsaron mu kana cikin gyara.
A cikin shekara guda.
Allah ya daɗa maka ƙoƙarin gyara.
A cikin shekara guda.
Duk matsalolin jihar maka kora.
A cikin shekara guda.
Goje mu kira ka da mai gidan ƙaura.
A cikin shekara guda.
Duk a cikin shekara guda.
Sokoto ta samu ci gaba.
Amadu ɗan Aliyu wahidun Allah ya daɗa maka ja gaba. Birnin Shehu yau dukan mu mun shaida baka danne haƙin mu ba.
Duk a cikin shekara guda.
Sokoto ta samu ci gaba.
Ahmadu dan Aliyu wahidin Allah ya daɗa maka ja gaba. Birnin Shehu yau dukan mu mun shaida baka danna hakin mu ba.
Ya Allah masanin dukan sirrin mu na ɓoye da bayyane.
Duk a cikin shekara guda.
Ƙara daɗawa gwamna Ahmad Ali ƙwarin gwiwa bawanka ne.
Sokoto ta samu ci gaba.
Mai aiki da zahiri kace rabbi shi gaibu saninka ne.
Duk a cikin shekara guda.
Al'a'ala wanda duk ya dangana gunka ba za ka hana shi ba.
Duk a cikin shekara guda.
Sokoto ta samu ci gaba.
Ahmadu dan Aliyu wahidin Allah ya daɗa maka ja gaba. Birnin Shehu yau dukan mu mun shaida baka danna hakin mu ba.
Allah ƙara ba mu arzikin manzo kullum mai ta ci gaba.
Duk a cikin shekara guda.
Kar mu gaza ka ƙara ba mu sa'a ko ta ina mun kasa gaba.
Sokoto ta samu ci gaba.
Mai tazara a gaban magauta alkhairi mai ta rarraba.
Duk a cikin na hakin mu ba.
Ga giwa ga ɗiyan ta jigo Baba Alu mun yaba da kai.
Duk a cikin shekara guda.
Baban gamu da dufuti kake Baba Alu yanzu ba ya kai.
Sokoto ta samu ci gaba.
Masu adawa da kai su hankura kafi gaban aikaro da kai.
Duk a cikin shekara guda.
Tarihi baya taɓa mance Sokoto ka kawo ci gaba.
Duk a cikin shekara guda.
Sokoto ta samu ci gaba.
Ahmadu dan Aliyu wahidin Allah ya daɗa maka ja gaba. Birnin Shehu yau dukan mu mun shaida baka danna hakin mu ba.
A kwana a tashi mu yau muna murna haka je Allah ya kaddara.
Duk a cikin shekara guda.
Ahmad ya cika shekara a mulki mun fita hannun mayaudara.
Sokoto ta samu ci gaba.
Sun buge shekara 8 a mulki babu abin da sun katankara.
Duk a cikin shekara guda.
Ahmadu ko a shekara guda ya ayo ayyuka ba za su kirgu ba.
Duk a cikin shekara guda.
Sokoto ta samu ci gaba.
Ahmadu dan Aliyu wahidin Allah ya daɗa maka ja gaba. Birnin Shehu yau dukan mu mun shaida baka danna hakin mu ba.
Al'amari ya yi kyau ƙwarai bana Sokoto mun samu walwala.
Duk a cikin shekara guda.
Birni har ƙauyukan mu ɗan Ali ko wani sashi yana kula.
Sokoto ta samu ci gaba.
Lallai mun tabbatar da ba a yin sallah babu alwala.
Duk a cikin shekara guda.
Kyakkyawar Juma'a hakika ta gama nune ga Laraba.
Duk a cikin shekara guda.
Sokoto ta samu ci gaba.
Ahmadu dan Aliyu wahidin Allah ya daɗa maka ja gaba. Birnin Shehu yau dukan mu mun shaida baka danna hakin mu ba.
Ko ta ina an ƙawata Sokoto ga abu nan buɗe zahiri.
Duk a cikin shekara guda.
Mun shiga tsarar gwadi a nuna a dole da kai mai fahari.
Sokoto ta samu ci gaba.
An bubbuɗe tituna a kan randa ba wuce don rage jinkiri.
Duk a cikin shekara guda.
Cinkoso inda duka duba a yanzu ba za ka gane shi ba.
Duk a cikin shekara guda.
Sokoto ta samu ci gaba.
Ahmadu dan Aliyu wahidin Allah ya daɗa maka ja gaba. Birnin Shehu yau dukan mu mun shaida baka danna hakin mu ba.
Alkawuran duk da gwamna Ahmadu ya mana aikuwa sun cika.
Duk a cikin shekara guda.
Nine point agenda zahiri ga su da ɗaiɗai suna cika.
Sokoto ta samu ci gaba.
Ruwa, ilimi, lafiya da noma su ya faɗa za ya haɓaka.
Duk a cikin shekara guda.
Bunƙasar arziki da ba da tsaro duka bai mantawan gaba.
Duk a cikin shekara guda.
Sokoto ta samu ci gaba.
Ahmadu dan Aliyu wahidin Allah ya daɗa maka ja gaba. Birnin Shehu yau dukan mu mun shaida baka danna hakin mu ba.
Yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu abun da ake faɗa.
Duk a cikin shekara guda.
Ba mai zaɓe na tumun dare ba fa Ahmadu ya zama mannaɗa.
Sokoto ta samu ci gaba.
Ko ta ina ayyuka da dama a yayi su har a Tudun Wada.
Duk a cikin
A jinjina masa, Amadu ya cika shugaba.
Duk a cikin shekara guda.
Sokoto ta.